أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda sanarwa ya gabata, za mu zo mu yi shimfiɗa dangane da wannan karatu wanda insha Allahu daga baya silsila zai biyu. Amma yadda maluma suke kafin su shiga matsala, sukan yi tahariri mahallin niza, sukan yi abin da ake ce masa tahariru mahallin niza, shine tantance, rairaye, tace mahallin da ake da jayayya a ciki, saboda in ba a tace ba kila sai ka je ka ɓata lokacinka, kila ko ka ne wa wancan raddi ya nema raddi, amma daga ƙarshe manufar ku ɗaya, fahimtar ku ɗaya game da wannan abin. Amma idan ya zamanto cewa kun tace, kun ware, to wannan zai sa waɗanda suke sauraron ku su fahimce ku, kuma da kuke yi ku fahimci juna. Kuma yadda nake ƙara faɗi shine, yadda kuka sanni ba haka haka zan ci gaba da yi ba gaskiya. Da wa'insu suna zaton cewa yayin da muka zo kawai ai shi kenan raddi ga 'yan bida'a, ga 'yan bida'a. A'a, duk wanda ya karkace cikin ahlus sunna, saboda tafiyar ta kyau, sai mun karkato da shi, mun dawo da shi kan hanya, sannan mu ci gaba da tafiya. Wannan shine ka'idar Allah, wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. Don haka kamar yanda yake topic ɗin shine, duk mutumin da na san ahlus sunna ne, ya tabbata da yaƙini cewa shi ahlus sunna ne, cikin raddi na zan bi manhaji na ahlus sunna. Ko da shi kila ya ƙetare iyaka a haƙƙina, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi, to ni ba zan ƙetare haƙƙin Allah a kansa ba, ƙila ta wajen fassaƙani ko badda'ani ko kaffarani ko abin da ya kama da haka. Da haka insha Allahu zan bi ƙa'ida ne na ahlus sunna kawai. Abin da zan yi, zan yi sardul afham ko kuma sardul aqwal, sannan na zo na bibiye su, na ɗaga su, na sa su a fefe na karatu ɗaya bayan ɗaya, na shiga kuma na kawo hujjoji, sa'an nan na ci gaba. To insha Allahu haka ma zan fara yi a wannan. Wato ‘yan uwa, na fito na faɗi wata magana na cewa yaran Sa'idu mai kwano ko Baba Sa'idu suna da fahimtar cewa yanda ake wa ɗan bid'a raddi haka ake wa ahli sunna raddi. Wato in ka zo ahli sunna za ka kausasa masa, ka ci mutuncinsa, ƙila ma ka zage shi, ƙila ma ka kore shi ko ka yi yunƙurin kore shi daga tafiyar sunna da sunan raddi, kamar yadda kake wa shi ɗan bida'a. Wanda muka ce wannan ba haka yake ba. Abin da ya sa muke ta magana akai shine, ɗan uwa, duk lokacin da aka kawo wani kuskure cikin al'umma, aka kawo taɓarna, yin shiru akan ta ba a yi magana ba, ƙarshe sai jama'a su zaci cewa shine gaskiya, ƙarshe sai jama'a su zaci cewa shine sunna, ƙarshe sai jama'a su zaci cewa shine daidai. Amma lokacin da ka fito kai bayani, kai i'tiradi dangane da wannan fahimta, to masu hankali kuma ɗaliban ilimi suna aunawa, ka ba su ma'auni, in wane ya karkace sun sani, In wane yana kan tsari sun sani. To wannan shine amfanin yin wannan magana, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi. To amma yadda na faɗi, dole in musu adalci, shine ƙa'ida na sunna. Dole in musu adalci matuƙar ina da yaƙini asalinsu ahlus sunna ne. In na tabbatar da cewa ahlus sunna ne da yaƙini, to wani fahimta ko wani abin da suka faɗi ba zai sa in ƙoƙarin fitar da su daga wannan sunnar ba, saboda wannan shakka ne. Kuma ƙa'ida na malaman usulul fiqh sukan ce al-yaqinu la yazulu bishakki, ko al-yaqinu la yuzalu bishakki. Shi yaqini ba a gusar da shi da shakka. Ka fahimci wani abu cikin zancen mutum, wannan shakka ne, amma tabbatarwarka cewa ahli sunna ne, wannan yaƙini ne kuma shine asali. Kaga sai kai istishabul asli, shine baqa'u ma kana ala ma kana. To shi yasa in ahli sunna yayi kallo bisa yanda muke mu'amalanta sauran ahli sunna akan wannan ka'idan ne. Ko da ahli sunna ya faɗi wani abu wanda muna ganin faɗin wannan abu zai bayu zuwa ga ɓarna wa sunna, zai bayu zuwa ga tasgado wa sunna a fahimtar mu, zai bayu zuwa ga kaza, to mu ne masa kallon shi waye shi. Idan daman ɗan bid'a ne, bid'a ya zo tabbatarwa. Idan ahli sunna ne, to kawai sai mu ce a'a, ba mun fassa rusa sunnar ba. In dai mun tabbatar da wancan yaƙini, sai mu ce to bisa zalla ne aka samu yayi kuskure. To shi yasa hakan insha Allah za mu tafi da wannan abu bisa adalci, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi a cikin Minhajus Sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗi cikin juz'i na 4 shafi na 337, ya ce wal kalamu fin nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin la bi jahalin wa zulmin ka hali ahli bid'i. Yace wal kalamu fin nasi, magana game da mutane in zakai, inji Ibn Taymiyyah, ya ce yajibu an yakuna, yana wajaba wannan zancen da zaka yi ya kasance bi ilmin, da ilimi ne. Wato ka tabbatar da abin ya faru, ka tabbatar da abin haka yake, ba wai shakka kake ba, a'a kana da ilimi cewa haka yake, kayi idrakin abin idrakan jaziman, ka tabbatar. Ƙila akwai hanyoyin da zaka iya bi ta hanyar tuntuɓar mai shi, ƙila akwai hanyoyin da zaka iya bi dai, duk hanyar dai da zaka bi ka tabbatar cewa da ilimi kai magana kan mutum, to Ibn Taymiyyah ya ce dole ka bi shi kuma dole ka yi wannan. Shine wal kalamu fin nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adlin. Yace bayan kuma kayi da ilimi, dole ne abu na biyu kuma kayi da adalci, kayi insafi cikin wannan maganar. Bayan ka tabbatar me shi kaza ya ce, to tunda ka tabbatar, in za ka yi insafi kakka ƙetare iyaka, ka tsaya ka yi adalci daidai gabar da ya yi kuskuren, tsaya ka kuskurantar da shi. Kakka zamanto cewa yanda manzon Allah ke faɗi cikin hadisi, wa idza khasama fajara, daga kayi husuma da mutum sai ya fajirci. A ka tsaya kai adalci, ka ajiye abin da ka sani a bigiransa. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa. Yace la bi jahalin, ba wai kayi magana game da mutane da jahilci ba, wato baka san haƙiƙanin abin da mutum ya faɗi ba. An gane, kawai ka zo ka ɗauka ka ce za ka yi sharhi a kai ko za ka yi magana a kai. Wa zulmin, ko kuma da zalunci, shine ka san abin da ya faɗi, ƙila ka san manufarsa, sai ka yi ƙoƙarin karkatar da shi daga kan wannan manufa nasa. Wannan ma jahilci ne. Ibn Taymiyyah ya ce ba a yin magana game da mutane da wannan. Suwaye suke wannan halayya? Ibn Taymiyyah sai ce ka hali ahlil bid'i, kamar halin ma'abota bid'a. Wato ɗan bid'a ne in zai yi magana game da wani ba zai yi adalci ba. Wato ɗan bid'a ne in zai yi magana game da wani ba zai yi ta ba ne akan ilimi, zai yi ta ne akan rashin sani. To wannan kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba haka ne manhaji da ahlus sunna ba. Sa'an nan a cikin minhajis sunna dai, in ka duba juz'i na 2, in ka duba shafi na 77, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa amma ahlus sunnati fayatawallawna jami'al mu'minina wa yatakallamuna bi'ilmin wa adlin laysu min ahli al-jahli wala min ahli al-ahwa'i. Yace wa amma ahlus sunnati, ya ce amma kaga ahlus sunna su fayatawallawna jami'al mu'minina, sukan jubunci dukkanin muminai, wato sukan so su kaka ba sa tace wani ko su ware wani in dai mumini ne. Wa yatakallamuna, sa'annan sukan yi magana su ahlus sunna bi ilmin, da ilimi, wato sai sun tabbatar da gaskiyar abin da suke faɗi, sai sun tabbatar da sun san abin da suke faɗi, wa adilin, sa'annan bayan sun sani da kuma adalci, wato suna yi wa mai shi adalci ko da a ce ɗan bid'a ne. Yace laisu min ahlil jahali, su ahlus sunna ba su daga ma'abuta jahilci, wala min ahlil ahwa'i, sa'annan ba su daga ma'abuta soye-soyen zuciya, 'yan bid'a kenan. Haka in ka ƙara dubawa cikin Majmu'ul Fatawa, in ka duba juz'i na 16 shafi na 96, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wallahu yuhibbul kalama bi'ilmin wa adlin wa yakrahu al-kalama bi jahlin wa zulmin. Yace Allah subhanahu wa ta'ala yana son zance da ilimi, wato ka tabbata abinda ka faɗi ka riske shi haƙiƙanin riska, babu shakku a ciki, babu kwakwanto. Sa'annan wa adilin, da kuma adalci, haka Allah yake so, inji Ibn Taymiyyah. Wa yakrahu kalama, sa'annan Allah yana kyamar zance, yana ƙin zance wanda aka yi bi jahalin, da jahilci, wa zulmin, ko kuma zalunci. Allah yana kyamar wannan magana. To kaga wannan shine manhaji na ahlus sunna wal jama'a, kamar yanda akwai nusus waɗanda suke ƙarfafa wannan magana. Allah maɗaukacin sarki yace wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah yace idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, Allah yace ku yi hukunci da adalci. Allah yace inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umarni, an gane, da ayi adalci. Shi yasa dukkanin wani ahli sunna wanda yake kan manhajin ahli sunna, ko da ɗan bid'a ke magana a kansa, ba zai yi bisa rashin adalci ba, kuma ba zai yi da jahilci ba, kuma ba zai yi wato ba tare da ya bi diddigin ya bi haƙiƙanin abin da aka faɗi ba. Shi yasa nake roƙon Allah wa'annan abubuwan da na karanto, Allah maɗaukacin sarki ya min gamdagatar na bisu kamar yanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi, na bisu kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Akwai sauran hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wanda suke ƙarfafa wannan batu. Da haka abin da nake roƙon Allah ya min gamdakatar kenan da farko, wannan dishin fiɗa ne. Da haka to bisa adalcin da zan yi, sa'annan kuma bisa abin da na sani game da aƙidar waɗannan mutanen masu cin mutuncin manya-manyan maluma da sunan raddi, abin da na sani shine wannan abu fahimtar su ne, wannan abu haka suke ganin yana cikin aƙidarsu, kuma sukan kawo wujja na jahilci akan wannan fahimtar tasu, wanda yanzu bu za mu yi magana akan hujjar bane, za mu bi hujjojin ɗaya bayan ɗaya, za mu haska ku ga tantiran jahilai ne. Wa'annan dalilan ba su cancanta su zamanto dalili akan mahallin niza ba, wanda za mu bi hadisan da suke ɗauka. Daga cikin hadisan da suke ɗauka shine ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya cewa Mu'adh bin Jabal cewa afattanun anta, cewa kai, au kama qala rasul, cewa kai shin fitinanne ne kai ya Mu'adh, shin kai mai fitinan mutane ne ya Mu'adh? Sai suka ce to wannan yana nuna in ka ga munkari bisa mahallin niza yanda muke tattaunawa daga wani babba wanda yawa addini hidima, malami na sunna, to in dai kaga yayi wani abu na ba daidai ba, to in ka tashi kana da dama bisa wannan hadisi wato ka kaurara masa magana, kila ma yanda suke ka hada da zagi, ko ka ce masa jahili, ko in ana neman jahili aka sami irinsa to shikenan an rufe ƙofa, ko ka ce masa dabba, ko ka ce masa kaza da kalmomi dai bisa wannan hadisin. Amma muka ce musu a wannan hadisin shine Wato yanda ba su samu fiqihu game da nusus ba, wanda shi ya ɗauke su zuwa ga wannan fahimta tasu ta jahilci. Muka ce a wannan hadisi ba ku da hujja, za mu zo mu bayani a kai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a mawkifin da yake gaya wa Mu'adh bin Jabal a matsayin alƙali yake Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a matsayin jagora yake Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a matsayin malami yake. Kaga kenan malami yana da dama yayi wa ɗalibinsa tahdhiri da abin da yaga cewa shine saƙo zai isa. Sa'annan kuma a cikin wannan hadisin babu tabbatar da abu, tambaya akai a fattanun, kaga wato istifhami ne, da haka ba inda manzon Allah ya tabbatar da wannan. Kaga wannan ya rage wa dalalal hadisin ƙarfi kenan. Shi yasa to kaga muka ce to mu kuma maganar da muke yi shine ba wai wani shugaba ko wani alƙali ko wani malami ya dubi na ƙasa da shi ya ce masa afattanun ba. A'a, kai ne na ƙasan sai ka dubi wani na sama sai ka kausasa masa. Muka ce to duban na sama a kausasa, kamar yanda Mu'adh bin Jabal Annabi sallama ya kausasa masa. Da a ce Mu'adh Allah ya kiyaye bai faru ba, kuma daman bu zai taɓa faruwa ba tunda sun koma zuwa ga Allah, Allah yana mai yadda da su. Da a ce Mu'adh ne ya kalli manzon Allah ya gaya masa wannan magana, to da a ce wato batun kafirci ake, ya kafirta. Saboda ya gaya wa manzon Allah kalmar da ta mayar da shi kafiri. To kaga kenan farko wannan dalalal hadisin akwai rashin fiqhu da jahilci ka kafa hujja a mauƙifin da ake magana cin mutuncin manya-manyan maluma da kausasa musu da gaya musu miyagun kalmomi, wai dan kaga cewa sun fada cikin kuskure, wai ka ce kuma wannan hadisin. To kaga wannan akwai jahilci. Zamu zo mu bi shuruh na wannan hadisin, mu yi bayani, mu bayyana jahilcin su ta yanda suke kafa hujja da irin wannan nusus. Sa'annan akwai wani ma wanda suke kafa hujja da shi cewa ai Abdullahi dan Abbas ya ce wa Nauf cewa a maƙiyin Allah. To nan ma abin da zaka ƙara dubawa tsakanin Nauf da Abdullahi dan Abbas, waye gaba? Waye gaba cikin addinin musulunci? Ko shakka babu ga mai hankali ɗalibi ba jahili ba zai ce Abdullahi dan Abbas shine gaba. Ko da a ce Nauf yana da wata falala, to ba a batun falalarsa in aka yi muƙarana da ita da falalar wanda ya masa wannan abu shine Abdullahi dan Abbas. Wato nisbi ba shi da wani falala ma in ka haɗa shi da Abdullahi dan Abbas. Wannan nisbiyan kenan. Yau dan ku ringa fahimtar dalalatul alfaz na shari'a. Ku ringa fahimtar dalalatul alfaz na malaman jarhi da ta'adili. Ban ce Nauf ba shi da falala ba. Nauf in ka haɗa falalarsa da Abdullahi dan Abbas kamar babu ne. Da haka shi ma wannan istidlali ne na jahilci da rashin fahimtar nusus. Ka zo ka ce to kai yanzu kana ƙasa sai ka kalli na sama. Kenan yanzu Ibn Taymiyyah in ya saba, muka ga ya saba a mas'ala, kenan muna da ikon mu kalle shi mu ce masa muƙiyin Allah ne a jahilcin waɗannan mutane. Saboda gashi Abdullahi dan Abbas ya ce wa Nauf maƙiyin Allah. Sai mu kalli Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dan yayi kuskure cikin wani mas'ala sai mu ce masa maƙiyin Allah. Sai mu kalli Ibn al-Qayyim a fahimtar waɗannan jahilan dan yayi kuskure cikin wata mas'ala sai mu ce masa maƙiyin Allah. A fahimtar waɗannan jahilan sai mu duba Bin Baz cewa yayi kuskure cikin wata mas'ala sai mu ce masa maƙiyin Allah. Sai mu duba Usaimin a jahilcin waɗannan mutanen bisa istidlali da wannan asar ɗin sai mu cewa Usaimin cewa maƙiyin Allah ne. Kaga ba wanda zai fahimto aka sai wawa, sai jahili wanda bai yi karatu ta muɓuɓɓugar karatu ba, sai tantirin jahili. To wannan yana daga cikin dalilan da suke kawowa. Sa'annan kuma akwai wani dalili shi ma na uku wanda alistidlalu ne fi ghairi mahallin niza, wanda alistidlalu ne bi ma laysa bi dalilin, wanda halayya yan bid'a ne. Shine wai cewa ai Abdullahi dan Umar a lokacin da yake tsawatar wa ɗansa cewa wannan abun fa manzon Allah ya hana, Dan haka shi kuma yake cewa kaza, sai ya zage shi zagi mai tsanani, zagi mai zafi, zagi mai zafi. To wai wannan ma dalili ne. Kaga a nan ma alistidlal ne bi ma laysa bi dalilin, saboda shi a matsayin ɗansa yake. Mu kuma batun mas'alar da muke kai shine wani babban malami bujimi wanda muka tabbatar da yaƙini yayi wa sunna aiki. Yanzu da Allah kai zaka kafa hujja da wannan, kai ka dube shi kamar yadda Abdullahi dan Umar ya zagi ɗansa zagi mai tsanani, kai ma ka ci mutuncin wannan malami, ka zagi wannan malami. To ai kai ba babansa ba ne, ballantana ka ce kana da haƙƙin yi masa tarbiyya. To kaga wannan ba mai istidlali da wannan hadisin sai wawa, sai jahili wanda bai san kaifiyatul istidlali ba. To wannan shine kaɗan daga cikin dalilan da suke kawowa. Za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya, za mu biya musu karatu ba tare kuma da cin mutuncin kowa ba. Wannan gabar na cewa Abdullahi ɗan Umar ya zazzagi ɗansa saboda ya saba wa manzon Allah sallama, shi ya kai Baffa Hotoro yayi zagi na tsamin miya ga Dr. Idris, ya ce masa jahili, ya ce masa dabba, ina ganin ya kamata in sa. To shine muka ce kada mu haɗa baki, matuƙar wani daga ciki yana da fahimtar cewa shi a fahimtarsa za a iya kallon wani babban malami a ci mutuncinsa, a zage shi, a aibata shi, a yi isƙaɗi, a yi ihdari na karamarsa saboda ya saba, saboda wai ai Abdullahi dan Umar yayi wa ɗansa haka. Muka ce a'a, me wannan fahimtar a tsaya a gyara masa, a tattauna tattauna ta ilimi, kada mu haɗa baki mu tafi da kashi a gindinmu. To wannan ne di ya janyo matsala, wannan ne di ya janyo. Ni kuma ba a haɗa baki da ni. Matuƙar kana da wata fahimta wacce nake ganin in mun ci gaba ma da tafiya za ka iya aiki da ita a gobe, to wallahi sai ka kawo ta, an yi taharirin ta, an warware ta. In ka yi daidai mu ma mu zo mu bi ka a wannan tafiyar, in kai ne ba kai daidai ba ka ajiye fahimtar ka sannan ka zo mu tafi. To wannan shine gaskiya. Amma kana da kashi na a gobe za ka iya maimaita abin da ka yi, tunda har kana istidlali hadisi ne ya ce ka yi. To sannan kuma sai a ce a zo a tafi, wannan ake cewa haɗin baki ba haɗin kai ba. Shi sa istidlali da wancan hadisin ma jahilci ne. Ana istidlali ne bi ma laysa bi dalilin, saboda wato mahallin niza shine malami na sunna wanda yake jagora ne, ya tabbata da yaƙini Ahlus sunna ne, yayi kuskure, kaddara ya faɗi wani bid'a, kaddara ya aikata bid'a, kawai sai a zo a ci masa mutunci, a zuban kai, ana ƙoƙarin fitar da shi ma daga sunnar. Wai saboda ai Abdullahi dan Umar ya zagi ɗansa zagi mai tsanani, da ka kai ma yanzu ya halatta ka dubi wani babban malami ka ci mutuncinsa, ka zage shi, saboda kana ganin cewa abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Wannan muka ce ba manhajin Ahlus sunna ba ne, manhaji ne na khawarij, wanda kuma har yanzu muna kan wannan batu. Amma sai dai kash, waɗanda suke da wannan fahimta sun yi inkari, sun ce ba su faɗi ba, sun ce ƙarya Alkanawi ya musu. To dole kuma in mutum ya ƙaryata ka, ka fito ka kawo hujja. Wannan bidiyo da zan danna, da ba su ƙaryata ba da ban danna ba, wallahi da ba su faɗi ba da ban danna ba. Amma tunda yanzu sun yi inkari, to dole ne ni kuma na kawo hujja, saboda albayyinatu alal mudda'i, saboda hujja yana kan wanda yayi da'awa ne, ni ne da'awa. Saboda almusbitu yalzamu dalilu, wanda ya tabbatar da abu dole ya kawo dalili. To da haka ni na tabbatar fahimtar su ne, dole in kawo dalili. Sannan in na kawo dalilin sai mu auna, sai na buɗe layi. Wannan shimfiɗa ne, ba karatun ba ne, za a yi karatun ba a fara ba, amma wannan shimfiɗa ne zan danna me shi. Za mu bi zantukansa ɗaya bayan ɗaya. Mu ɗalibai ne na shari'a, dole in muka tashi auna alfaz muna sa su ne a mizani na ilimi. Mukan yi amfani da ƙarinatu siyaƙi mu tabbatar da abu, wanda kuma wani baya iya zuwa ya kore in ba yana da ƙarina aqwa min ƙarinatina ba.
Baya iya zuwa ya kora wannan abu ya ce ba haka ba. Shi yasa dai ku bari a taƙaice zan danna wannan abu, sa'an nan mai shi ya faɗi, sai ku ji tabbatancin haka yake fahimtar su ne, kuma mu kawo a aikace, sa'an nan sai mu buɗe layi. Gashi ku yi haƙuri da Allah zan ɗan sa.
Ka san wato Malam Nasu, abin da nake so ku fahimta abu na gaba. In dai har kuka fahimci cewa yin raddi da kuma zafi a bainar jama'a a bambari wannan ba addini ba ne, ba sunna bace, to fa ba wai zai takaita ba sunna ba ne ba fa iya malaman ku ba. Ba zai zama takaitacce ne na ba sunna ba in an taɓa malam wanda malam zai zama ba sunna ba ne har in yan Tijjaniya ne da ake musu. Eh mana, saboda ai ba mu ai aka fara da'awar ba. Saboda haka zai zama ba sunna ba ne in ka kora cewa wannan ba sunna ba ne ba, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba tafarkin magabata ba ne, to zai zama ba tafarkin magabata fara kan waɗanda ba ku ba. To shi yasa wani lokacin galibi ana samun matsala ko yan bid'a suna zuwa kare kansu ne sai su buɗe musulunci wata wagegiyar ƙofar da ba za ta rufu ba. Saboda haka dole sai an kula sosai, an shiga hankali wajen irin waɗannan tasarrufa. Sannan fassara shi ma yin raddin haka a matsayin cin mutunci ne, wannan shi ma ba daidai ba ne. Malam Anas, lokacin da kake wa raddi ga yan Tijjaniya ga waye, ba cin mutunci kake nufi, zaka ce jahilci ne, zaka ce yan bid'a, zaka ce shirka ne. Wannan baka nufin cin mutunci. Nasiha sunan shi har yanzu, ladan nasiha Allah yake rubuta maka, ladan nasiha ne, ladan amr bil ma'ruf ne, ko kuma ladan al-inkar munkar ne, hayyaka Allah. Amma a zauna a cakuɗa abubuwan haka tun a nan, to fa ba za su tsaya iya nan ba fa.
Wato a bisa yanda na faɗi bisa tsari zami wa mai yin magana adalci. Wannan abokin Baffa Hotoro ne, shine Abu Aman. Zami masa adalci, zan ƙara sawa, sa'an nan mu bi zancensa gaba-gaba, sa'an nan kuma a na biyu, saboda ina ganin tunda kuna tsoron zuwa nan ba zan biye muku ba, su malaman da suke sa ku su zan hau. Ku ba zan biye muku ba tunda kuna tsoron ku shigo nan. In dai har kana da iko, kana da dama, kana ganin na kai ka yi magana a kaina a baya, to me zai hana ka da Allah ka shigo nan ko da so ɗaya? Kaga ai ni na karya record, dan ni na je ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma duniya ta gani. To da Allah kai ma ɗan ɗana mana, da Allah shigo nan ɗin, i kira mana, da Allah zo a tattauna mana, zo a bayyana wa al'umma gaskiya mana, in dai ka isa kuma ka san gaskiya kake faɗi. Don haka ba zan biye muku ba, kuna jahilai ku yi gefe kuna surutu. Malaman naku da suke ɗora ku a kai da su nake batu, kuma su ma ba cin mutuncin su zan ba. Dan ko giya na sha, Allah i kiyaye, irin cin mutuncin da Baffa Hotoro kai wa Dr. Idris, wallahi ba zan masa ba, wallahi. Kuma har yanzu ƙima karantar da aƙida da yayi nake kallo, har yanzu kuma ina kallanta. Daman ba wai tarbiyya ta bace, ko da yayi wani abu ina ganin kuskure ne, ina da tarbiyya ne, shi yasa zaka ga ma ban ma fiye tsanantawa ba, shi yasa. Amma zan zo in yi magana, shi yasa. To kaga wannan kenan, wannan gabar zan ƙara maimaitawa, ku yi haƙuri dan mu tabbatar da abin da ya faɗi, sai mu bi abin gaba gaba. Idan kuma wani yana ganin zai kare shi, wallahi ga fili ya zo mu tattauna. Idan shi ma yana ganin zai iya kare kansa, wallahi ya zo. Idan kuma abokinsa zai turo, wallahi ya zo. In kuma ba za su iya ba, malaman da suke sa ku su zo, zan ba su dama. Zan sa maganar tasa a fefe, wani ya zo ya ce ba shi da wannan fahimta cikin wannan abin da na danna. Ku bari mu ƙara sa shi don mu masa adalci.
Ka san wato Malam Nasu, abin da nake so ku fahimta abu na gaba. In dai har kuka fahimci cewa yin raddi da kuma zafi a bainar jama'a a bambari wannan ba addini ba ne, ba sunna bace, to fa ba wai zai takaita ba sunna ba ne ba fa iya malaman ku ba. Ba zai zama takaitacce ne na ba sunna ba in an taɓa malam wanda malam zai zama ba sunna ba ne har in yan Tijjaniya ne da ake musu. Eh mana, saboda ai ba mu ai aka fara da'awar ba. Saboda haka zai zama ba sunna ba ne in ka kora cewa wannan ba sunna ba ne ba, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba tafarkin magabata ba ne, to zai zama ba tafarkin magabata fara kan waɗanda ba ku ba. To shi yasa wani lokacin galibi ana samun matsala ko yan bid'a suna zuwa kare kansu ne sai su buɗe musulunci wata wagegiyar ƙofar da ba za ta rufu ba. Saboda haka dole sai an kula sosai, an shiga hankali.
Wajen irin waɗannan tasarrufa. Sannan fassara shi ma yin raddin haka a matsayin cin mutunci ne, wannan shi ma ba daidai ba ne. Malam Anas, lokacin da kake wa raddi ga 'yan Tijjaniya ga waye, ba cin mutunci kake nufi, zaka ce jahilci ne, zaka ce 'yan bid'a, zaka ce shirka ne. Wannan baka nufin cin mutunci. Nasiha sunan shi har yanzu, ladan nasiha Allah yake rubuta maka. Ladan nasiha ne, ladan amru bil ma'ruf ne, ko kuma ladan al-inkar munkar ne, hayyaka Allah. Amma a zauna a cakuɗa abubuwa haka tun anan, to fa ba za su tsaya iya nan ba fa.
To, ina ganin abin da zan yi, saboda kada na hana wa'insu shigowa, don mutum in ya ji na kulla ko'ina ba lallai ya shigo ba. In ya ji na bi gaba-gaba na toshe ko'ina ba lallai ya shigo ba. Da haka ni bayani na zai zo ne daga ƙarshe, kun dai ji abin da ya faɗi. Zan ƙara danna shi dannawa na uku, sa'an nan sai na buɗe layi, sai ka zo ka faɗi fahimtar ka game da wannan abu. Sa'an nan kuma idan ka faɗi, in kana ma so ma haka ka huta, to in kana tare da ni daman shikenan. Ni na zamanto ma a matsayin mai ba da dalilin fahimtar ka zan yi daga ƙarshe. Amma na fi so waɗanda suka saba a fahimtar haka su su fara shigowa. Shine abin da ya faɗi za mu sa daga ƙarshe kenan saboda mu yi masa adalci.
Ka san wato Malam Anas, abin da nake so ku fahimta abu na gaba. In dai har kuka fahimci cewa yin raddi da kuma zafi a bainar jama'a a bambari wannan ba addini bane, ba sunna bace, to fa ba wai zai takaita ba sunna bane ba fa iya malaman ku ba. Ba zai zama takaitacce ne na ba sunna ba in an taɓa malam wanda malam zai zama ba sunna bane har in yan Tijjaniya ne da ake musu. Eh mana, saboda ai ba mu yau aka fara da'awar ba. Saboda haka zai zama ba sunna bane. In ka kora cewa wannan ba sunna bane ba, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba tafarkin magabata bane, to zai zama ba tafarkin magabata fara kan waɗanda ba ku ba. To shi yasa wani lokacin galibi ana samun matsala ko yan bid'a suna zuwa kare kansu ne sai su buɗe musulunci wata wagegiyar ƙofar da ba za ta rufu ba. Saboda haka dole sai an kula sosai, an shiga hankali wajen irin waɗannan tasarrufa. Sannan fassara shi ma yin raddin haka a matsayin cin mutunci ne, wannan shi ma ba daidai bane. Malam Anas, lokacin da kake wa raddi ga yan Tijjaniya ga waye, ba cin mutunci kake nufi, zaka ce jahilci ne, zaka ce yan bid'a, zaka ce shirka ne. Wannan baka nufin cin mutunci. Nasiha sunan shi har yanzu, ladan nasiha Allah yake rubuta maka. Ladan nasiha ne, ladan amru bil ma'ruf ne, ko kuma ladan al-inkar munkar ne, hayyaka Allah. Amma a zauna a cakuɗa abubuwa haka tun anan, to fa ba za su tsaya iya nan ba fa.
To ina ganin mun yi adalci, ba zan yi ta'aliƙin komai ba, sai dai in ba da dama, saboda in na toshe ƙofofin na bi gaba-gaba dalla-dalla, na bi dalalatul alfaz, na bi dalalatun nassi ta maganarsa, da kuma isharatun nassi da iqtida'un nassi na maganarsa. Idan na bi haka da kuma dalalatun nassi na maganarsa, ba lalle bane wani ya hau, zai yi shayin hawowa. Da haka zan ba da fage. Mukhalif ni nake nema ma, mukhalif wanda ya saba min a fahimtar abin da yake ƙunshi a wannan maganar. An gane. Kuma wannan magana kila wani ya iya cewa ko da ke tsaya na bakku sai na yi wannan, ina jin san ba zan ce komai ba, bana so su ki shigowa ne. Da haka yanzu nan ina nan muna ganin Baffa Hotoro in ana karatu har na Malam Anas mun ganka kana watching. Ai kamata yi kai kira dan a nuna wa al'umma gaskiya ai. Amma ka zo ka laɓe ka ringa kallo mu ringa ganin ka, ka san da yake in kana Facebook kana karatu, in mutum ya zo ya laɓe yana kallo, in ma baka gane ba na baka wannan fikirar, za a sama sunansa a ce is watching, cewa wane yana kallo, to muna kallon ka. Da Allah ka bugo kamar yanda ni nake zuwa in kuku biyu ne ma nake shiga ciki da Allah. Da Allah kuma ku ɗan jarraba shigowa da Allah. In dai kuna da yaƙini, kuna da dalili, in dai kun san akan gaskiya kuke, da Allah ku ɗan jarraba. In dai ku mazaje ne, ku ɗan jarraba shigowa da Allah ko da su ɗaya. Idan kuma matsorata ne, zan bakku da malaman ku zan yi. Da malaman ku zan yi, zan bakku in ku matsorata ne. In ku jahilai ne ba ku da ilimin karewa, to da malaman naku zan yi. Kuma su ma buran zage su ba, zan ci mutuncin su ba, amma zan sa malami a fefe wallahi, sai ne masa tsirara daga farko har ƙarshe. Kuma in na gama na sa number waya, kuma ba zagi ba cin mutuncin kowa.
Wannan ne ma muke cewa ma ba sunna ba ne. Zagi ba sunna ba ne. Isqati na malami, isqati kulliyan ba manhaji ne na ahli sunna ba dan mutum yayi kuskure. Wannan shine abin ma da muke nusawa. Shine da Allah ku dan jarraba hawowa, zan sa number waya da Allah. Ba zan ce komai ba. Bayani na yana daga ƙarshe da Allah. Bayani na yana daga ƙarshe. To wannan abin ne ba ma so a bawa sunna datti. To wannan bayanin ne ba ma so a bawa sunna datti. Tun ma ana yi malama suna shiru, to ƙarshe shi wannan shirman da wawancin sai ya koma shine karatun, shine sunnar. Wanda zai zo yayi a bisa wannan, a bisa adalci da ilimi, sai ya koma shine ba daidai ba. Shi yasa muke so mu sare jijiyar ai. Kun ji dai ana nusar da shi ne a ware masa, yana a'a babu warewa. Da haka idan aka ce ba sunna ba ne, bu zai takaita ga malaman mu ba mu, hamma malaman yan bid'a sun shiga ciki. Shi yasa da Allah ga number waya, ga number nan zan sa. Da Allah ku dan jarraba bugowa ko da so ɗaya, da Allah ku karya rantsuwa. Ga number nan a comment, ga number nan da Allah na fi so wanda ya saba min ka zo ka kama gabar yanda muke sa aya akan sikeli mu ringa istinbatat. To haka ma cikin magana wannan tantirin jahilin za mu sa a fefe mu ringa istinbatat. Haka zami kuma zami masa adalci, wallahi ba shi da wannan fahimtar. Kai ɗaya ma ya tabbatar da wannan fahimtar, an turo min jiya ta hanyar yanda ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar ya zagi ɗansa zagi mai tsanani. Kenan wannan shi ya baka damar wani malami na sunna sai ka kafa hujja da wannan hadisin, sai ka zage shi, ka ci masa mutunci, ƙila ka ce masa dabba, ka ce masa jahili, hadisi ne ya saka ko kuma asar ne ya saka ko ba matsala. Allah ya sa mu dace. Gashi nan da Allah na sa number, na sa number da Allah, na sa number da Allah, na sa number ta WhatsApp ake kira kadai. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba, ta WhatsApp kadai ake kira. Ta WhatsApp kadai ake kira da Allah, ta WhatsApp kadai ake kira. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba, ta WhatsApp kadai ake kira. Kuma da Allah kana ji, idan ba da shawara da Allah za ka yi nan ba filin ba da shawara ba ne, filin tattaunawa ne. Kada ka hawo ka ce wai za ka ba mu shawara. A'a, nan filin bayyana gaskiya ga al'umma ne. Shi ne ga number waya nan da Allah, duk wanda ya yi magana dan Allah ku sa masa number waya ya yi kira. Ku daina daka ta masu comment, yaransu ne suke turowa. To ga wani ya yi kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To baka da network dan uwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am dan uwa, da wa muke magana?
A karan wakalla sunana Muhammad Awal, ina kiranka daga Jos ne.
To Malam Muhammad Awal, ka ji topic ɗin da muke tattaunawa?
Wallahi na ji topic da kyau kyau.
To kuma kana tare da mu ko a fahimta ka saba mana?
A gaskiyar magana a karatuttukan kan mafi yawa ina tare da kai. Amma a daidai wannan lokacin ni almajirin ka ne sosai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bazzancen karatuna na baya, ka ji odiyon da na sa ko?
Na ji odiyon ka, wato daidai wannan gaban.
Assalamu alaikum, kana ji?
Na ɗan samu kuskuren fahimta.
Assalamu alaikum.
Na'am, ina jin ka.
Daidai gabar wace gaba? Gabar odiyon da na sa ko ba shi ba?
Yawwa, wannan odiyon da ka saka, gaban odiyon da ka saka na shi almajirin Hotoro ko almajirin wane ne?
Yawwa, to yi magana A bai almajirin sa ba ne.
Yawwa, Abinda ni nake fahimta a kai.
Assalamu alaikum, kana ji?
Kana fahimta na?
Assalamu alaikum, dan tsaya.
Eh, ina jin ka.
Ba wai almajirin sa ba ne, kila ka ce malamin sa ne ko abokin sa.
Na'am?
Kila ka ce malamin sa ne ko abokin sa, amma ba wai almajirin sa ba ne.
Okay.
Nan wani zubin ma shi yake masa talqini ma. Wa in ya ji wuta, in ya ji wuta shi yake ɗaukowa. Ka san na taɓa zuwa sai na same shi shi kaɗai. Da na kama shi ya ji wuta, zuwa na biyu sai ya ɗauko wannan ɗin. Kaga to ai baka ce ɗalibinsa ba. Amma je ka direct
Eh, gaskiya ne, mento ɗin shi ne, mento ɗin shi ne, gaskiya.
Eh, ɗan je ka tare to. Eh, ɗan je ka direct.
To a gaskiya fi sabilillahi, su yanayin matafiyarsu kwata-kwata ba matafiya ne da take ba da sha'awa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nan ɗan uwa kana ji, wannan abin da zaka faɗi, matafiyarsu ba matafiya ce wacce ke ba da sha'awa ba, ina tare da kai 100%, amma akan odiyon da muka danna nake so ka yi bayani.
Shi ne nake so akan bayanin odiyon da ka danna ne.
Na'am, ina jin ka to.
Nake so zan yi magana, ka fahimce ni ai.
Na'am, ina ji.
A abin da na ji a audio ɗin, na lura da kyau, yana magana akan cewa cin mutuncin magabata da suke yi daidai ne, sai ya yi muƙaranar shida in dai har za a yi gyara ma 'yan ɗariku, to ya kamata idan za a yi gyaran a yi wa malaman sunna ma haka. To kai kuma inda aka saba da su a yanda ni na fahimta Na'am.
Assalamu alaikum, kana ji? Assalamu alaikum, wato daidai nan gabar.
Alaikum sa.
Wato kai ma ka gamsu cewa ya faɗi yanda za a yi wa wato malaman bid'a gyara, haka za a yi wa malaman sunna, kai ma ka tabbatar ka fahimci wa wannan
Ba wai ni na tabbatar ba, abin da nake so wato kana ɗan katse ni kaɗan ne ina so.
To ai kana ji?
Kai malami na ne, cikakken malami.
Eh, ka san abin da yake faruwa.
amfanuwa da karatunka kuma insha Allah ta'ala ko da na saba da kai a wani gabar, To ba shi zai sa na abin nan ba, amma kaman a wannan gaban daidai wannan gaban magana da ni dai nake so na yi, ina jin ka.
Wallahi ba matsala, gaskiya ne. Sunna kenan. Amma kana ji, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka sa abin da yasa nake tsaye da kai? Wato duk gabar da zamu ajiye point, ina so ne mu bawa masu sauraro wata fahimta, sannan sai mu ƙara gaba.
Eh, ina jin ka. Eh, haka ne, gaskiya ne.
Wayan da kace yanzu Yawa, to shi yasa wallahi ni nake tsaye da kai. Wayan da yanzu kace wato ya ce magabata ba su ware ba ko?
Haka ne.
Haka ai ya ce ko? Dan haka kenan idan za a yi gyara.
Yawa, kamar shi a gundarin maganganun da shi yake yi yana nuna cewa ai gyara da ake yi duka gyara ne, ko a ma 'yan ɗariku ko a ma wa'yanda ba 'yan ɗariku ba, shi a yanda yake ƙoƙarin kawowa. Wal kai kuma a karatun da kai gamsasshen introduction ko shimfiɗa da kai ya nuna yanda magabata suke raga ba magabata 'yan uwansu ma damar akan daidai suke a baya sai suka saki layi, to akwai ɗaga kafa da ake yi musu.
Eh, ina ganin gaskiya ni baka fahimci zance na ba.
Kamar yadda za a
Wa dai baka fahimci zance na ba, amma kana ji gabar da ka fahimta na maganar sa ni ma shine fahimta na, kuma kaga mai mana komai kenan.
Na'am.
Shi a fahimtar sa yanda yayi bayani ba a warewa ko a ce wannan shi Ahlus sunna ne, wancan shi dan biɗa ne. Yanda ka zo za ka yi wa wancan haka za ka yi wa wannan.
Kaɗanya.
Yawwa, to ai shine karatun.
Yake nufi. Na'am.
Yawwa, to shine karatun. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Amin, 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 Allah ya kara.
Amin. Shine shi wannan abin da muke so mu tabbatar kenan, shi ma shi ya tabbatar. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam ya Sheikh.
Malam dan wadawa muke magana?
Ana magana da Salihu ne daga Lagos.
To Malam Salihu daga Lagos, ka ji abin da aka tattauna?
Na ji abin da aka tattauna malam.
To kana tare da abin da muke tabbatarwa na shi fahimtarsa wannan shine yanda za a yi wa 'yan bid'a raddi, Haka za a yi wa ahli sunna raddi ko ka kishiyanci fahimtar mu?
Ai na fahimci maganganun naku malam sosai, amma
Abin da ke faruwa kana ji? Battawa ai magana ai ni ban ba. Shi tasa wacce na danna a audio ita za ka yi.
Na fahimta malam, ai na bibiye su duka abin da suka faɗa, duk na bibiye su kafin ma a sa yanzu din.
Abin da yake faruwa kana ji, idan sun faɗi nan wani abu a gefe ba da shi za ka yi alƙalanci ba, da wannan yanzu wanda na danna da shi za ka yi alƙalanci.
Ba ni akan wannan fahimta saboda dalilai na musamman, ba ni akan wannan fahimta.
A'a, wa kana ji? Baka fahimce ni ba. Shin a cikin maganarsa ya ƙunshi wannan manufa ko kuma bai ƙunsa ba na odiyan da na danna?
Ya kunsa daban-daban, ga abu kai abu gaba ɗaya na cin mutunci akan kuma ahalin sunna akan kuma wani saɓani?
Duk wannan babu ai matsala, kana ji odiyan da ya faɗi na cewa ai ba za a ware a ce wa'annan ai malaman mu ba ne, mutukar za mu ce cewa ba sunna ba ne to ba zai takaita cewa ba sunna ne ga malaman mu ba kaɗai, hatta 'yan biɗa sun shiga ciki.
Dama ai abin da magana na take kunsa kenan ai.
Yawa to
magana ta kunsa ahalin sunna da ɗan biɗa kenan, duk lafazi ɗaya za a yi musu aiki da shi.
Yawa to shine dama abin da muke so mu tabbatar a wannan ai karatun daman. Allah ya saka ma da alkhairi kai ma. Sai mai magana na uku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ka samu matsalar network, za mu ɗau wani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana ɗan uwa?
Kana magana da Habib Muhammad daga nan Gusau, Zamfara.
To Malam Habibu Muhammad daga Gusau, Zamfara, muna jinka.
Na'am.
Ka ji karatun da muka yi?
Yawa. Ina ma din ai na zo na sauka ta WhatsApp da in kira ka.
Okay, to ka ji odiyon da na danna?
Alo?
Ina jin ka.
Na ji so uku kasa na jiya.
Yawa to kana tare da mu a abin da ke cikin wannan odiyon ko ka saba da mu?
Na farko dai
A'a, kana ji, assalamu alaikum.
Sai yau Allah ya
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum dan uwa. Kana tare da mu a fahimtar wannan odiyon ko ka saba, shine abin da nace ma.
Ina tare da ku 100%.
To ina ganin ba sai ka ɗan yi shari ba, Allah ya saka da alkhairi. A ka yi haƙuri ɗan uwa. Muna neman waɗanda suka saba kuma za mu ba su dama su ma. Za mu ba su dama su ma. Wanda suka saba muke nema kuma wallahi za mu ba su dama. In ka ce kai ba haka ka fahimta cikin odiyansa ba, an gane? Kai ba haka ka fahimta ba, kaza ka fahimta, sai ka kama gabar da ka dogara akan wannan fahimta, sai ka ce ai saboda ya ce kaza cikin wannan odiyan, ya faɗi lafazi kaza, lafazi kaza kuma da ya faɗi ai yana nuna kaza, saboda ai dalili kaza da dalili kaza. Wannan sai mun koya muku kaifiyatul istidlali, dan wallahi jahilai ne ku. Wallahi sai mun koya muku wannan yanda ake istidlali, yanda ake istinbati. Na tabbata Baba Sa'idu bai koyar da ku ba, sai mun koya muku wannan. To wani ɗan uwa yayi kira, ina kiransa bai ɗauka ba, da haka ku ci gaba da kira. Gaba za ka ɗauka cikin maganarsa, dan ba ka zo ka ce kawai shikenan ba ai ba haka ai ya ce ba, kai ba haka kai ka fahimta ba, kawai ba tare da kawo dalili ba, ba a haka. Dole sai ka faɗi gabar dalilin, sai ka faɗi wajhul istidlali. Sai ka faɗi wajhul istidlali cikin maganarsa, sai mun koya muku yanda ake istidlali. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramaka Allah, da wa muke magana?
Muna kuna magana da Ahmad ne daga Kamaru a Yawunde.
To Malam Ahmad daga Kamaru, ka ji abin da ake tattaunawa?
Kwarai da gaske wallahi na ji abin da ake tattaunawa. Kuma dai kafin ka yi tambaya dai mu dai ba mu tare da su malam.
A'a, kana ji zai kasance kila ta yi umuman ne ba kwa tare da su, amma nan khususan odiyan da muka danna. Kai ma ka fahimci.
Kai wannan odiyon da duk wanda yake da Masaniya a tarbiyya ta sunna in ya ji ya san cewa wannan audio babban kuskure ne kwata-kwata. Wallahi kuskure ne, babu ta inda zai bayyana hakikanin gaskiya a bisa wannan maganan da ya yi.
Eh to amma kana ji, wato ka fahimci cewa a ciki tabbatarwa yayi yanda za a yi wa ɗan bid'a raddi haka za a yi wa ahli sunna raddi, har da kalmomin ma da ya faɗi ma a gaba a ce masa ɗan biɗa.
Eh haka ne, wallahi a maganan da yayi kam haka ne, yana nufin babu bambanci, yanda za a zafafa wa ɗan biɗa to haka ma za a zafafa wa ɗan wa ahlus sunna, wato shi iya bambancewa ba, wanda kuma a ka'ida ko a shari'a ana iya bambance abubuwa, musamman mutumin da yake da sabiqa fil khairat ana bambancewa. Wannan ya zo a
kana ji. Assalamu alaikum Sheikh, wannan sai a karatun gaba za mu yi magana. Ai dole ne mu koma zantukan malaman mu ainihin sunna, wannan tahrir mahallin nizami. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wadawa muke magana?
Malal kawai ne, kana magana da Musa.
To Malam Musa daga ina kenan, sani da zuwa?
Daga Niger, Difa.
Okay, kaji karatun da aka kaji audio da aka danna?
Na ji karatu, na ji bayani kuma.
A'a, ba bayani ba.
Shine sako yana zuwa.
Assalamu alaikum, kana ji? Malam Musa, ba wai bayani ba, audio da aka danna kaji?
Audio da aka danna.
Eh, kaji.
Eh, na ji kuma sannan na ji bayani.
To bayanin da na yi na cewa haka ne fahimtar su cikin wannan odiyon, yanda za a yi wa ɗan biɗa haka za a yi wa ahlus sunna, gaskiya na faɗi ko kuma kana da ja?
Wannan gaskiya ne ka fara.
To Allah ya saka.
Ba shakka.
To ina ganin ba irin ku muke da buƙata ba. Allah ya saka Malam Musa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dan uwa da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Inuwa ne daga nan Kaduna.
To Malam Muhammad Inuwa daga nan Kaduna, ka ji karatun da aka yi?
Eh, na ji karatun tabbas malam.
Kuma
na ji bidiyon da ka sa.
A audio dai.
Audio kai.
To da Allah wannan audio ya ƙunshi wannan saƙon da nake faɗi cewa yanda za a yi wa ɗan biɗa raddi haka za a yi wa ahli sunna raddi, ko a'a akwai nuna bambanci cikin wannan odiyon?
Eh to malam, gaskiya a abin da na fahimta a wannan odiyon.
Na'am.
Shine yana nufin cewa inkarul munkar za a iya ma kowa, amma duk da bai kawo hadisin nan ba, wannan hadisi mashhuri wanda ke batun cewa marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Eh, akar lahu. Kada mu wahala kai, ba mai ja cewa inkarul munkar cewa akwai waɗansu khawas wanda su suka keɓantu ba za a yi musu wannan abun ba, don haka nan la jidala fihi, ba shine wai mahallin da za ba mai ja. Da haka kawai dai mu muna magana ne akan yanda za a yi wa ɗan biɗa haka za a yi wa ahlus sunna. Wannan odiyon ya ƙunshi haka ko bai kunsa ba? In bai kunsa ba mu baka dama ka yi bayani.
Eh to malam, magana na gaskiya in ka kalli abin, wallahi malam ba wai ina tare da su ba ne akan irin raddin da suke yi shi da malam Baffa Hotoro.
Kana ji, koda suna raddin da suke yi kai musu adalci ayi. Ai na faɗi shi yasa ne wannan shimfiɗar. Idan odiyon baya ɗauke da wannan saƙo sai ka faɗi wajahi cikin odiyon ka ce ai ya ce kaza, tunda ya ce kaza kenan kaza kaza ne. Shine ai abin da muke cewa. Ni ban ce kana tare da su ba.
Yawwa, to malam gaskiya abinda odiyon yake ɗauke da shi a fahimta ta, iya abinda na fahimta, ko ba gaskiya ba. Abin da yake ɗauke da shi shine kawai za a iya inkarar munkar ga kowane irin mutum ne, ahlus sunna ne ba ahlus sunna ba, ga baki ɗaya duk ana iya yi. Amma kaifiyar na wannan inkarar munkar ɗin yana iya shan bamban.
To ina jin ya kamata in ɗan sa ma odiyon ka ƙara ji, ɗan ba aron wayan nan sai mu je gaba gaba.
Saboda na ji odiyon kusan sau uku ma.
A'a eh, ai kana ji zan ringa tambayar ka ne, zan danna ma gaba gaba, zan danna ma, in na danna ma sai mu tsaya sai kai bayani. Ai adalci muke so mi.
Eh haka ne.
Tsaya in danna ma, dan yaƙuri, tsaya kan layi.
To.
Dan ya haƙuri, tsaya kan layi, afwan.
A ba komai, la tuba malam.
Yawa, ya haƙuri da Allah, ina so ne in danna saboda ayi adalci.
Ba malam, ba komai. Ba komai malam, ba komai.
Dan ya tafi ɗaya bayan ɗaya. Yawa, ina zuwa, to gashi nan.
Malam Nasu, abin da nake so ku fahimta. Ka san wato Malam Nasu, abin da nake so ku fahimta abu na gaba. In dai har kuka fahimci cewa yin raddi da kuma zafi a bainar jama'a a bambari wannan ba addini ba ne, ba sunna bace, to fa ba wai zai takaita ba sunna ba ne ba fa iya malaman ku ba. Ba zai zama takaitacce ne na ba sunna ba an taɓa malam wanda malam zai zama ba sunna ba ne har in yan Tijjaniya ne da ake musu.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullah dan uwa.
Wa alaikum na'am, wa alaikum salam ya shek.
Kaji shi ya faɗi cewa gurin zafafawa raddi akan mimbari, idan ana cewa ba wai sunna
ba. Maganan a cikin abin nan din yawwa malam, game da mimbari. Ban ji ya ambaci mimbari ba. Kaga na farko kenan malam.
To ba matsala, zan yi danna ma. Sannan to kaji ya wai ambaci zafafawa?
yawwa A ban ji zafafawa ba, sai dai raddi kawai na ji.
To
kalman dai zafafawa ko kuma dai wani kalma da ya zanto dai zai iya ɗaukan muhtamil na abin da ya shafi zafafawan ban ji ba. Amma wallahi malam ina gaya maka wannan ni akan yadda suke
rubutu. To ai kana ji, ai ni ban ce ƙarya ai kai ba, ka bari ai mu ba a hankali mana dan uwa. Ni ban ce fa ba daidai ba ne. Kai kana da gaskiya, dole ka faɗi iya abin da ai ka ji. A da haka kana ji ka ba a hankali.
Ka san wato malam abin da nake so ku fahimta abu na gaba. In dai har kuka fahimci cewa yin raddi da kuma zafi a bainar jama'a a bambari.
Ka ji abin da ya ce nan yanzu ko baka ji ba?
Eh tabbas naji. Naji.
A'a, ka ji me?
Naji. Eh naji, tabbas naji batun shi zafin da ya ce.
To ka ji batun mimbari?
Wannan batun zafin gaskiya.
A'a, ka ji batun A'a, tsaya mana.
malam, batun zafi.
Ai ba mu zo ba. Mu fara tabbatar da abin da ai ya ce shine mu yi masa adalci, amma kada kafin mu karasa kuma mu shiga tattaunawa ba mu ta'arir mu'allin niza ba kenan. Tsaya mu ba a hankali.
To.
In dai har kuka fahimci cewa yin raddi da kuma zafi a bainar jama'a a bambari wannan ba addini ba ne, ba sunna bace, to ba.
Kaji yanzu wai a mimbarin dan ya ce a fili
gaskiya na ji malam.
Yau to kaga yanzu abin da kake inkari da ya hana ka ka ce saƙonsa yana ɗauke da wannan, yanzu kaji, to me zaka ce?
Eh to gaskiya malam, gaskiya wannan malam gaskiya akwai kuskure a ciki ni a fahimta ta.
Okay, to Allah ya saka A shine ai
ko ba gaskiya ba. akwai kuskure a ce misali zafafawa da wannan abin da ni na zata raddi ne yake magana akan umum.
A idan raddi ne kana ji.
Ka gani?
Eh idan wannan ne ai ba mai yi masa ja, tunda dai ka ai ka fahimci cewa ya faɗa ai hakan, to ai mun gama, Allah ya saka da alkhairi. Eh shine Amin amin, nagode.
abin. Amin, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Dan uwa, da wa muke magana?
Yawa. Kamal ne daga England.
To Malam Kamal, ka ji karatu, ka ji odiyon da aka danna?
Eh naji.
Kuma ka ji odiyon?
Naji duka.
Shin wannan odiyon yana ɗauke da saƙon yanda za a yi wa ɗan bid'a haka za a yi wa ahli sunna, ko baya ɗauke da wannan saƙon?
Eh ni fahimta na in dai an yi ma yan bid'a yadda kuke faɗi yan dariku zafi, dole ne a yi ma yan so-called ahlus sunna zafi. Wannan
Yawwa, to mu kuma
wan a mai zafi, wan a ce ba mai zafi.
Yawwa, kuma kana
ji dama ni dan ɗariƙa ne, amma in dai an yi ma yan ɗariƙa zafi, dole a yi ma yan izala zafi.
Eh kuma ka san wani abu, kaga a ƙarshe yanda zaka ƙara ƙarfafa wannan maganar, ai ya ce yanda zaka ce yan bid'a ne, su yan bid'an kenan. Ina jin kaji wajen ko na sama ka ji.
Sami ne.
Yawa, to tsayin sama dan ya faɗi.
Yaya buɗe wannan waya yake? Dan ya faɗi ya ce yanda zaka ce musu wannan jahilci ne, ka ce musu ‘yan bida'a ne, duk ya faɗi. To kaga yanda ya nuna wato shi yasa ina jin suka ce Malam Albani ɗan bida'a ne. Nan wannan abin ya ɗauke su suka ce Malam Albani ma ɗan bida'a ne da Malam Jafar.
Eh to ai ni masayina Dai an ce madan
Ina zuwa. Tsaya mana da Allah, kana ji. Assalamu alaikum.
Shi ma irin shi a ce mai dan biɗa.
To ina kallo, to ina jin kai ba za ka tsaya aika ji ba, shi yasa ni ne na sauke ka ba kai ka wannan ba. Kai so kake sai ka fita daga topic, mu kuma ba ma haka. In kana da wani abu daban to za a sa lokaci sai kai bayani. Nan bayanin audio ake da saƙon da yake ciki kawai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, dan uwa, da wa muke magana?
Muhammad Ayatullah ne, ɗalibinka.
To Muhammad Ayatullah, muna jinka. Kana tare da mu a cikin wannan audiyon da muka danna ko baka tare da mu?
Wallahi ina tare da kuwa bisa dalili irin na sunna kuma.
To kuma yanzu wannan odiyon yana ɗauke da saƙon yanda za a yi wa ɗan bid'a haka za a yi wa ahli sunna, ko baya ɗauke da shi?
Wallahi ko kusa ba haka ba ne.
Okay.
Akwai bayanin tasani kuma diya warware komai, mun gamsu da haka.
Eh, abin da ke faruwa, kana ji, ina jin wa baka wannan ba mu zo kan kuskurantar da shi ba. Yanzu kan gabar ya faɗi ko bai faɗi ba ne ake jayayya. Su sun ce ba su ce ba. Ni da nace sun ce yanda za a yi wa ahli sunna raddi haka za a yi wa dan, wato yanda za a yi wa dan bid'a raddi haka za a yi wa ahli sunna raddi. Har ya ce ma ai baka cewa wa'annan malaman mu ne, ba zai takaita ga malaman mu ba, sai dai ka saki abin. Eh, kada ka ware.
Faɗa gaskiya gashi na ya faɗa.
To shine abin damun da muke wannan topic din. Zamu zo kan karatun da nuna musu wannan ba manhajin ahli sunna ba ne, za mu zo wannan sai gaba. Nan yanzu tahrir na abin da ya faɗi muke yi. Allah ya saka. To ina ganin fa ya kamata idan kuna da wayar su ku yi kiran su da Allah. Dan ni ban gane ba ka je gefe ka nemi raddi. Allah, ni ban gane wannan ba. In dai zaka iya yin magana a kaina, ka zo gaba na ka yi. Nan ne zan tabbatar cewa ka yi yaƙini gaskiya kake faɗi a kaina. Amma kana rara gefe, wannan ke nuna tsoro kake ji, kai ma baka da yaƙini kan abin da kake faɗi gaskiya ne. Ni kaga da yake ina da yaƙini, ai nakan je ko da kuku biyu ne. Ni da nake ganin ina da hujja, inda kamar a ce ba kwa tankawa ne, naji sai ku zo yi wa wani raddi amma Alkanawi kuke kama sunansa, kuma ga wanda kuke wa raddi. To sai na fahimci shi Alkanawin ne ke damun ku. To inda ya Baffa Hotoro da kai da Abu Aman da wayanda suke ɗaure muku gindi, Alkanawi yana damun ku, da Allah ku hawo nan ku yi maganin Alkanawi a nan, ganon ba nan ya sa shi ne kawai. In dai Alkanawin nan yana damun ku, da Allah ku hauro nan ku yi maganin sa. Shi ne kawai abin da nake cewa. Zan ba da kola guda uku da Allah, kola guda uku zan ba da dama da Allah, in dai za ku iya kira kafin na tashi, da Allah ku hauro. Wallahi idan ba ku hauro ba, daga yau na daina kula ku. Daga yau ni Baba Sa'idu ne, shine tsarana daga yau. Wallahi shi zai faɗi in faɗi, kuma zan girmama shi in masa raddi. Ina so ne na hau ta ƙasa, shi yasa nake cewa ku zo. Dan in na hau ta sama ai bai kamata ba, ba a hawa ta sama, shi yasa nake so na hau ta ku, sai in je kan Baba Sa'idu. Allah ya ƙara ma lafiya Baba Sa'idu, Allah ya shirye ka. Shi yasa amma ina so in zo gare ka, amma na fi so na je ta ƙasa Baba Sa'idu. Da Allah ka ce si kira na Baba Sa'idu. Yaran nan naka da Allah ka turo su, ina nan. In baka turo su ba to na fi ƙarfin su, kai ne zan yi da kai Baba Sa'idu. Allah ya shirye ka Baba Sa'idu. Shine kawai. Shi yasa kafin na yanke hukunci in na tashi shine final wannan. Ku bugo da Allah. Dan Allah ku bugo. Wa alaikum salam dan uwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, barka da zuwa.
Barka da yau malam, barka da aiki.
Na'am, ya gida ya ibada?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ka ji karatu kuma ka ji audio da aka sa?
Eh lalle na ji karatu malam, kuma na ji audio da aka sa. Kana magana da Abubakar Ahmad daga Sokoto.
To Malam Abubakar Ahmad, wannan audio me shi kawai iya cewa malamin Baffa Hotoro ne. Shin odiyon yana da Yana ɗauke da cewa yanda za a yi wa 'yan bid'a haka za a yi wa ahli sunna, ba a Warewa ko kuma a'a baya ɗauke da wannan abu?
Eh lalle lalle. A gaskiya wannan audio yana ɗauke da shi matuƙa kuma.
To shine mu ma to ka kana tare da mu kenan. Allah ya saka da alkhairi, za mu ba su dama. Shine abin da yake faruwa. Kaga nan in ya tabbata kun faɗi, ashe maƙaryata ne ku, mayaudara ne ku. Ku faɗi abu a gefe ku zo ku yi wa al'umma ƙarya. Kenan bai cancanci a karɓi ilimi daga wajen ku ba kenan. Wallahi shine natijar abin. Shi yasa Imamu Malik yake faɗi kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Yake cewa Imamu Malik yana cewa arba'atun, ko yana cewa la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ba a karɓar ilimi daga mutum guda huɗu. Yace safihin yu'linu safaha, wawa da yake bayyana wawanci a fili. Yace wa in kana arwan nas, ko ya kasance yafi kowa kwankwada ilimi, yafi kowa ƙoshi da ilimi. Sai ya ce wa sa'ibi bid'atin yaɗu ila hawahu, da ɗan bid'ar da ke kira zuwa son zuciyarsa, shi ma ba za a karɓi ilimi a wajensa ba. Sai ya ce wa man yakdhibu fi hadisin nasi wa in kuntu la attahimuhu fil hadisi. Yace da wanda ke ƙarya cikin zancen mutane, ya ce yanda za a yi wa ɗan biɗa raddi haka za a yi wa ahlus sunna raddi, ya faɗa haka kuma ya fito waje ya ce ai bai faɗi ba, kaga yayi ƙarya cikin zancen mutane. To Imamu Malik ya ce ba a karɓa ilimi a wajen irin wannan. Sai na ƙarshe ya ce wa abidin fadilin la yahfazu ma yuhaddisu bihi, da kuma mai falala mai bauta wanda baya kiyaye abin da ke faɗi. Waɗannan mutane guda huɗu, kaga in dai ya tabbata baka zo ba, baku zo ba, kun gudu kun ji tsoro, to ina ganin ku ba sa'anni na ba ne, na daina ɓata lokaci na akan ku. Wato shi Baba Sa'idu, Allah ya ƙara masa lafiya, shi zan yi da shi kenan. Sannan kuma zan fara tasa shi a gaba. Sannan kuma zan kai gabar da kila in haɗa da wani bayan Baba Sa'idu kuma. Shine abin da yake faruwa. Ga wannan yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ya shek.
Kai ne na biyun ƙarshe, da wa muke magana?
Kana magana da Yunusa Ahmad daga Lagos.
To Malam Yunusa Ahmad daga Lagos, ka ji karatun da aka yi, ka ji odiyon da aka sa?
Na ji sarai, na ji abin da ke faru.
To yanzu wannan odiyon yana ɗauke da abin da muka faɗi cewa yanda za a yi wa 'yan bid'a raddi haka za a yi wa ahlus sunna raddi, ko baya ɗauke da shi?
Ai a fili yake wannan malam.
To Allah ya saka ma da alkhairi. Da Allah ya kamata ko yaron ku guda ɗaya ku turo. Tun dai da aka fara akwai wani wanda na ga ya karkaci hanyar ku, amma ƙwaya biyu ne ina ganin, amma da na tusa su a gaba su ma sun janye, ba sa tare da ku daga ƙarshe. Da Allah ku turo yaran ku ko ku zo. In kuma bu za ku iya ba, da Allah manyan su fito. Dan Allah ku fito a yi ta ta ƙare. Kai, kaga in ni ne yanda na ga alkana wannan ya daman, wallahi sai na zo na yi maganin sa. In ni ne, wallahi in ni ne sai na yi maganin alkanawi nan, tunda abin yana damuna game da sha'anin alkanawi. Zai zo yayi bayani sai in je in masa raddi a wani waje. Kaga kenan abin yana damuna. To dan me ba zan zo in sare dan miciji ba? Dan me ba zan zo in yi kira ba? Dan me ba zan zo in tisa shi a gaba sai na ƙure shi ba, na wuta, tunda abin yana damuna? Inda bai kai ai raddi akan sa ba, da ban je gefe na yi ba. Inda saƙon sa ai bai isa ba, da ban ce komai akai ba. To da Allah a zo ai maganin alkanawi, yana live yau, shine final. Idan ba ku zo ba to na rufe baki a kanku, sai dai na gaban ku kuma. Wallahi shine abin da zan yi. Shi yasa da Allah ku yi ƙoƙari ku bugo. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am dan uwa, da wa muke magana?
Malam Alkanawi, an tashi lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulrashid daga nan Suleja.
To Malam Abdulrashid daga Suleja, kaji karatun da aka yi, kaji odiyon da aka danna?
Kwarai da gaske na ji.
To wannan odiyon da Allah yana ɗauke da saƙon yanda za a yi wa ɗan bid'a haka za a yi wa ahlus sunna, ba za a ware ba, da Allah ko baya ɗauke da shi?
Ai duk wanda ya saurari odiyon ya fahimci abin da wannan odiyon yake nufi. Ni abin da daman nake son na ce shi
To ina ganin ɗan uwa Allah ya saka da alkhairi, ai babu ta'aliki. Assalamu alaikum, ya haƙuri tunda ka fahimci ai hakan shikenan an gama. Assalamu alaikum. To wannan ka sa mute. Ina ganin zan tashi. Zan tashi, ku yi haƙuri da Allah.
Da Allah ku yi musu waya ku ce ga Alkanawi nan yana tahariri muhallin niza kafin ya fara zuwa yayi karatuttuka. Da Allah ku buga musu waya. Baba Sa'idu, a turo min yaran nan dan Allah, bana so ne na zo zuwa gare ka ban bi ta kansu ba ne. Da Allah ka taimaka Baba Sa'idu. Ka taimaka Baba Sa'idu, kai musu waya su fito. Abin yana damun su Baba Sa'idu. Dan in sun je ko wani suke waraddi Alkanawi suke ambato. Duk na ji an ban labari. Ko wani suke waraddi Alkanawi suke ambato. Baba Sa'idu, ka zo ka ce su zo su huta da ƙwallo, wannan ya ake sa su yadda ƙwallo su huta da ƙuda. Baba Sa'idu, ka gaya musu da Allah su fito a yi ta ta ƙare Baba Sa'idu. Dan Allah Baba Sa'idu ka ce su zo. Idan kuma ba su zo ba to daga yau Baba Sa'idu na gama da su, kanka zan je. Sannan gaba in ne gaba ne gaba ne gaba in na ga wa'ansu sun zake sai in ƙara da su. Da Allah ku bugo da Allah. Bi ne dai da suna tare da ku a fahimtar audio ɗin, amma da na tusa su a gaba sun janye wannan fahimtar. Na ga ɗan uwa uwa kayi kira ɗazu, shi yasa ni ban ɗauka ba. Kana ƙara kira kuma. Shi yasa kuma mun gama da kai ɗan uwa. Ina ganin da Allah to, ina ganin ya kamata to na bar shi haka. Tunda dai Allah ya gani na dai bayyana gaskiya. Wannan kuma wani ya gane ba aiki na ba ne. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lasta alayhim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Ni na bayyana duk mai son gaskiya, mara ta'assubanci, mara kungiyanci, ya jefi wani da ƙungiya, ya san dai saƙon da ke cikin odiyon nan. Ni na gama. Dan haka abin da zan yi kenan. Wani ya gane, wani bai gane ba, ba nauyi na ba ne, ba ni ke ganawa ba. Wani yayi kira na, wai ya ce malam abin da ka faɗi na game da wani, na game da wani abin da ka faɗi, akaramkallahu ba ka ganin ba mu fahimta ba, mu da yawan mu ba mu fahimce ka ba. Nace to ai ba sharaɗi ba ne sai za ku fahimta sai in faɗi. Ƙila ma ba zan fahimta ba, ƙila kai ba za ku fahimta ba sai bayan raina, ƙila za ku gane gaskiya nake gaya muku. Ni da abin da ke kaina shine in alaika illal balagh, in alaika illal balagh. Na faɗi gamsarwa, yin aiki da abin da mutum ya gamsu da shi aikin Allah ne, amma faɗi dole ne. Kuma ba zan ɓoye ba, ba zan yi cuwa-cuwa ba, ba zan haɗa baki ba, zan faɗi. Ko da duniya za ta tattaru ta ce lalle lalle abin da na faɗi ba daidai ba ne, ba su nake kallo na ba, ba ruwa na da su. Dan yau ina mutuwa na daina ganin su, sai ni sai abin da na faɗi. Shi yasa nake faɗi nake cewa wahalalle wanda bai san abin da yake ba shine mai duba comment. Zai duba comment ya gani cewa wato shin abin da ya faɗi ana sukansa ko ba a sukansa. Ba lalle ba ne kai ba mala'ika ba ne da zaka duba ko kaga ana ta sukanka sa'an nan a ce baka ji wani ɗar a zuciyarka tsaya ka janya kalmar da ka faɗi ko ka saita abin ba, ba lalle ba ne. To gwara kakka ba wa shedan kafa. Idan mutum yana da hankali, yana da tunani, yana da ilimi da zai iya ɗora ka akan shawara ko daidai, wayar ka zai kira. Ba a cikin ƴan comment zai yi saura ba. Shine kawai. Shi yasa ni mizani na da a ce ina duba ƴan comment da tun na daina ma magana akan ƴan ɗariƙa. Shi yasa ni yana daga cikin alamar rashin ikhlasin mutum shine ya ringa duba me ya muta wa wato kana dubawa in mutane suka gamsu da abin da kake faɗi kenan sai ka ci gaba, in ba su gamsu ba sai ka canja. Ha, ka wahala kanka dan uwa, ka wahala kanka, ka ba hanyar shedan. Ai irda'u jami'in nasi gayatan la yudrak. Ai ba wanda zai gamsar da kowa in ka faɗi gaskiya mai ƙin ƙarya ya ƙika, in ka faɗi ƙarya mai ƙin gaskiya ya ƙika, in ka yaddar da wani bisa fushin Allah, Allah iƙika, in ka yaddar da Allah bisa fushin wani, Allah iso ka. To da soyayyar Allah da soyayyar wani, wanne zaka zaɓa in kana da hankali? Da Allah zaɓi ɗaya. Na san in dai ba mahaukaci ba zai ce wato ya yaddar da Allah, soyayyar Allah ita yake so. To wannan kenan.
Shi yasa ina ganin zan tashi. Har dai na tashi ba ku ji sun bugo ba. To da haka ina ganin ni na gama da ku. Malaman naku zan tusa a gaba, ni na gama da ku daga yau. In ma kuka je kuka yi zagi ko a'a kuka tura wani wawaye zagi, to ba da ni yake ba. Eh, ba da ni ai yake ba. Ko jiya wallahi aka turo min sako wai wani mahaukaci yana wai magana, ai nace haba da Allah. Ai nace yaya zaka zo ka tanka ko ka ce wannan? Haba da Allah. Haba da Allah, ka zama mai hankali mana. Ya zaka biye wa mahaukaci? Kai ma sai ka zama mahaukaci ai. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da al'umma, Allah kuma ka haɗa kan ahlus sunna a abin da ka yadda da shi kuma yake shine daidai a gurinka. Wannan kawai shine fatan mu. Amma kuna ba mu aiki, muna tafiya yan bid'a ne a gaban mu, kuna sa mu muna biyowa ta kanku, wanda saɓanin da ke tsakaninmu mu da ku in kun sa shi a ma'auni na ilimi na karatu kun cire son zuciya, ba saɓanin da za mu ringa wa kanmu yanda muke wa 'yan bid'a ba ne. Wannan muke so ku gane. Kuma shi mutumin da yake ahlus sunna, in ka zo yi masa raddi asali, in ne kana da yaƙini, sai dai in daman kana yi masa kallon ɗan bid'a, to wannan yi masa yanda kake wa ɗan bid'a. Amma mutuƙar kana masa kallon ahlus sunna, ko kuskure yayi, ko bid'a ma ya faɗi, ko bid'a ma ya aikata, manhajin ahlus sunna za ku ji zantuka daga malamin mu. Shine karatun gaba. Amma dai ya tabbata yanzu aqidar ku shine yanda za a yi wa ɗan bid'a aka za a yi wa ahlus sunna. Ya tabbata kowa ya gane cewa ba ku ce ba ƙarya kuke. Yanzu wannan shikenan, sai karatun gaba kuma za ku ji yanda za mu bi duk da yake hadisan da kuke dogara da su ga duk mai hankali, yanda ne bayanin su, in dai ba wawa ba, yanda ne bayanin su ya gane al-istidlal ne bi ma laysa bi dalilin. Dan wai Abdullahi dan Umar ya zagi ɗansa, kai ma sai ka zo ka dubi wani bijimin malami ka zazzage shi, to kai babansa ne? Kai babansa ne? Ko kana da iko a kansa kai kamar yanda Abdullahi dan Umar yake da iko da ɗansa, kana da iko a kansa ne? Sa'an nan kuma kai, Allah ya sa mu dace. Shi yasa wala akwai nau'i na jahilci, kuma ba za mu bar ku ɓata hanyar ilimi ba. Dole ne sai mun sa muku kaidi, dole ne kun karɓa ba ku karɓa ba, wannan kuma mun sauke nauyi. An gane ba a gane ba, mun sauke nauyi. Har ga Allah mun fita. Fatan mu dai duk abin da za mu yi, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu mi dan Allah, ba dan wani ya ji haushi ba, ba dan mu bakanta wani ba, ba dan mu daɗaɗa wani yana tare da mu ko baya tare da mu ba. Allah kakka ba mu ikon yin haka. Shine wannan zance ɗaya. Dan haka daga yau yaran Baba Sa'idu, wassalam, shikenan da ni da sai dai manyan, manyan da na can da na can, to yanzu su zan tinkara, kuma za ku ga yadda zan ringa sa su a fefe. Nan nake ta subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.